Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau ba mu da kalmar da za mu faɗa sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mana wannan ɗimbin albarka a jihar Katsina. Wannan albarka ce Allah ya kawo mana. Makarantar Alƙur'ani, shehunnai, malamai, alarammomi sun zo ƙasanmu sun mana addu'a, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Wanda suka assasa wannan taro, muna godiya, Allah ya saka muku da mafificin alheri. Shugabanni, Allah ya saka muku da alheri. Mu a jihar Katsina babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah. Allah yana ansa addu'o'in bayin shi, Allah yana ansa addu'o'in malumanmu. Yau maganar tsaro a jihar Katsina, Allah na kawo mana sauƙi, kullum sauƙi muke samu a jihar Katsina. Muna roƙon ku al'umma, ko muna godiya ga wannan addu'a da aka yi mamu. Allah ya dawo mamu da wannan zaman lafiya da muka fara samu a jihar Katsina. Allah ya dawo mamu da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ya dawo mamu da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Shugabanni da muke shugabanci, muna roƙon ku addu'a, Allah ya ƙara mana imani da tausayin talakawa a zukatanmu, domin sai da imani, sai da tausayi ake yin adalci ga al'umma. Kuma ina tabbatar ma al'umma, mutanenmu musulmai na wannan ƙasa tamu, cewa babu abin da zai taimaki musulunci sai mu haɗa kanmu, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske ga shugabanni da suka zo daga ko'ina a duniya, kuma muna roƙon Allah, Allah ya maishe su gidajensu lafiya cikin aminci. Duk wanda suka zo bakinmu, muna godiya, Allah ya maida ku gida lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaga darajar musulunci, Allah ya ɗaga darajar shugabanni na musulunci, shehunanmu Allah ya ɗaga darajar su, ya haɗa kawunan su, malamanmu Allah ya ɗaga darajar su, Allah ya haɗa kawunan su, mu magoya baya Allah ya ɗaga darajar mu, Allah ya haɗa kawunan mu. Muna ba kowa fata alheri. A madadina da gwamnatin jihar Katsina, mun gode ma Allah, muna muku fata alheri, muna fata Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.